Ya Mahadi yake? Mahadi Balarabe ne. Ana fahimta? Kuma fari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai bayyana yana da, kamar yadda wato hadisin Abu Sa'id Al-Khudri na cikin Abu Dawud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ajlal jabha, zai bayyana mutum ne mai bayyanannen goshi. Malamai suka ce yana nufi yana da sanko. Ai kun san sanko ko? Aqnal anf, sannan kuma yana da siririn hanci, yana da hanci mai kyau, dogon hanci siriri. Yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa jura. Da abubuwan da malamai suka tattaro daga cikin hadisai waɗanda suke nuna kamanninsa, wanda waɗansu hadisan sun inganta, waɗansu kuma ba su inganta ba, waɗansu kuma in aka haɗa wannan da wancan za su iya tadawa su ɗan bada abin nan, su ɗan bada abin da za a iya karɓa. Ana fahimta cewa mutum ne wanda yake da matsakaicin ƙama, sannan mutum ne wanda shi ma tsakanin ƙafafunsa sun buɗu kamar wanda ake ce gwame. An fahimta? Sannan kuma wato abin nan, kamar yadda na faɗa, mutum ne fari kuma balarabe ne. Sannan kuma malamai suke cewa kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, yake cewa shi a fahimtarsa hikimar da ta sa Allah ya sanya Mahadi zai bayyana daga tsatson Alhassan shine Allah maɗaukin sarki ya saka masa ne akan namijin ƙoƙarin da ya yi wajen haɗa kan al'ummar musulmi, ya haƙura da kujerarsa ta khalifanci. Kusan bayan rasuwan Sayyidina Ali, ai ɗansa Alhassan shi ya zama khalifa, amma sai aka samu Muawiya ibnu Abi Sufyan shi ma ya zama khalifa. Sai aka yi ta rigima, waɗansu suna magoya bayan wannan, waɗansu suna magoya bayan wannan. Da ya yi wata 6 sai ya ga ya kamata gaskiya a haɗa kan al'umman musulmi. A madadin ya nemi Muawiya ya miƙa mulki zuwa gare shi, shi ya haƙura, sai ce ni na tattara mulkin na baka saboda ka haɗa kan al'umman musulmi. Sai ya haƙura ya sauka, gadon iyayensa kenan fa. An fahimta? Kuma ba wai don saboda ya gaza bai iya ba, amma saboda a zauna lafiya sai ya miƙa wa Muawiya, sai aka zauna lafiya. Shi kuma Muawiya ya haɗa kan musulmi kuma ya yi aiki domin ya kasancewansa ɗaya daga cikin waɗanda suka iya wato shugabanci, saboda ya daɗe yana riƙe matsayin gwamna a lokacin khalifancin Sayyidina Uthman. Shi kuma da bayi da experience na shugabanci da siyasa kamar irin yadda Muawiya yake da shi. Haka Muawiya sai ya ƙarfi, ya samu futuhat na musulunci, ya yi abubuwa da yawa irin wanda ta yiwu Alhassan ɗin wato ya gane cewa ya ji daɗin miƙa masa da ya zama maslaha ce ga musulmi. Bayan haɗin kan da aka samu kuma an samu natija mai kyau saboda abun da ya kawo na ci gaba ga gwamnatin musulunci. Jama'a an fahimta? To shine Allah sai ya saka masa, sai zama a cikin tsatsonsa jikansa zai fito kuma ya mulki duniya ma gaba ɗaya, ba ma khalifanci na irin lokacin su wanda yake ƙaramin, wato lokacin da duniya ba ta yi yawa ba na al'ummar musulmi. An fahimta? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa zai yi mulki ne na shekara 7. Waɗansu riwayoyi suka ce shekara 8, wanda ya fi tsayi shine wanda ya ce shekara 9. A cikin wannan mulki za a samu wani irin salon mulki ne wanda mutane kowa zai shaida. Kowa zai shaida. Irin ƙorafe-ƙorafen nan da yanzu kuke a kan mulki, wanda duk yawan mutum wallahi wata rana sai ya gaza a wurin ku. Kuma duk ƙoƙarin mutum wallahi inda mutum zai sa a masa alluran bacci na shekara 4 ba zai taɓa bacci ba, yana ta muku aiki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wata rana sai an zage shi, musamman inda a Najeriya ne. To amma shi wannan wallahi sai ya ƙure har 'yan Najeriya, sai ya ƙure su, sai kowa ya ji ya yarda. Ina ce babban matsalan ka kuɗi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'til mala siha'an, zai raba kuɗi bi mana bisawiya, ba tare da la'akari da wannan ɗan uwansa ne, wannan ɗan garin su, wannan bakar fata, wannan ɗan Afirka, kowa sai ya samu. Kuma wallahi sai ya zama ma an tambaye ka kana so, ka ce ba ni so.
Ɗan Najeriya a bashi kuɗi ya ce ba ni so. Sannan bayan wannan kuma mutane su da kansu ma, banda kuɗin da zai rinka rabawa na gwamnati, Allah zai sanya albarka a mulkinsa, ruwa mai albarka a ko'ina, ga abinci a ko'ina, ga dabbobi sun wadata, nama a gaban ta malam ta ko ta ina, ga cimaka, ga duk abin da mutum yake so. Sannan uwa uba shine ga zaman lafiya, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, dare da rana duk ka gana ma ka shiga. Lokacin khalifa shine Mahdi. Sannan kuma sai gaba ta gaba ita ce a ina zai bayyana, ta ina zai fito. Abin da ya tabbata mana daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi shine zai fito daga gabas ta tsakiya ne, daga yankin Iraki da Khurasan, asalin tushensa. Kuma amma inda zai fara karɓar mulki a masa mubaya'a, zai fito ne daga Madina. An fahimta? Sai mutane kawai a lokacin su fara ganin waɗansu alamu nasa, su ce kawai mu fa kai ne fa ya kamata fa ka riƙe wannan al'amari. Ana ta rigima kuma a Makka tsakanin 'ya'yan khalifa guda uku, wannan yana ce shi zai zama, suna ta rigima har ana ta zubar da jini akan za a rusa ɗakin Ka'aba a ciro zinari a ƙarƙashinta. Ana ta maganar za a raba wannan watandar, shi kuma sun nufato sai su iso Makka. Ya zo yana ɗawafi a tsakanin Rukunul Yamani, kafin ya zagaya har ya zo tsakanin wurin zuwa Hajarul Aswad zuwa inda Makamu Ibrahim yake, sai mutane su ɗan yi kuskus a ce shi ne fa, eh kuwa shi ne wallahi. Kawai shi kenan sai ayyuka a ce gashi nan ya bayyana. Kawai sai mutane gaba ɗaya sai su yi masa mubaya'a, sai labarin sai baza duniya. Daga wannan yankin na Makka ya bayyana a ko'ina cewa duniyar musulunci ta yi sabon khalifa, sunansa Muhammad Ibnu Abdullah al-Mahdi. An fahimta ko? Shi kenan shi kuwa yana ganin abun ya zama masa kuma baya so, amma tun da ya riga ya zama dole ya karɓa. Lokacin ne shi ma zai gane ashe shi ne, da bai sani ba shi ma ashe shi ne. Yana ganin wannan kuwa shi kenan kuwa sai ya riƙe wannan aiki da amana sai ya fita. To hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa fadar gwamnatinsa za ta zama Baitul Maqdis ne, saboda babban aikinsa shine Makka da Madina ba matsala, yana hannun musulmi, amma Baitul Maqdis yana hannun zuwa, yana hannun miyagu. Babban aikinsa shine zai je ya kwaci wurin kuma sai ya kafa fadarsa a wurin ta yadda ba za a sake kwatanta ba. An fahimta? Sai zama fadar mulki a lokacin tana daga wurin ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa a ƙarshen zamani ne zai bayyana. Shi yasa Malam Albani yake cewa irin mutanen da suke bayyana, wanda ya ce shine mahadi, wanda ma a ce wani mahadi ya bayyana ta wuri kaza, wani ya bayyana, ya ce duk wani mahadin da ka lura da cewa kafin ya bayyana da lokacin bayyanansa babu alamun Dujal, babu alamun Annabi Isa a ɗan tsakani, to ka san da cewa ƙarya ne kawai. Saboda abin da Annabi sai ya nuna mana shine za su haɗu da wa? Za su haɗu da wayannan guda biyu. Lokacin shi yana jagorantar musulmi, Dujal kuma yana jagorantar kafirai. Sannan Annabi Isa zai zo su haɗu da shi, har kuma ma shi ya ja Annabi Isa a sallah. An fahimta? Haka duk waɗanda suka bayyana nan, in baka ga alaman bayyana Annabi Isa ba, ba ga alaman bayyanan Dujal ba, to ka san da cewa dukansu gaba ɗaya na ƙarya ne.